Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka. A wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Matasan Dambe. Shiri ne da kan tattauna da matasan 'yan wasa waɗanda suke wasa a cikin wannan lokaci ba don komai ba don jin irin ƙalubale da kuma nasarorin da suke samu a cikin wannan wasa. A yau ina tare da wani matashin ɗan wasa wanda shi ma yanzu tauraruwarsa ke haskawa, yanzu ne ake ganin shi kuma aka fara jin sunan shi. Amma kuma Bahaushe ya ce waƙa bakin mai ita ta daɗi. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna tare da naku Dogon Ɗan Tagayi.
Dogon Shagon 'yan YouTube.
Shagon 'yan YouTube.
O, ka karɓi sunan kenan yayi ma.
Na karɓe.
To za mu ji dalilin wanga suna nan gaba kaɗan. Dogon Ɗan Tagaye, ya takaitaccen tarihin ka, kai ɗan wane gari ne, wacce karamar hukuma kake, wacce jiha?
To ni ɗan jihar Sokoto ne.
Na'am.
Local government ɗinmu Tambuwal.
Taw.
Ina ƙauyen Tambuwal ne. Yaron Ɗan Maji.
Ɗan Madi.
Ɗan Maji.
Taw, DMD kake.
Yes.
Taw. Shi ita wannan wasan da kake gani, ga ya kiyasin shekaru yanzu ka za ka kai shekara nawa na haihuwa?
Insha Allah zan kai 25.
25.
In Allah ya so.
To, kai ba ka rage makanka shekaru yadda saura ka yi wai. Wani ka san bai so a ce ya ɗiba da yawa.
Ba na rage wani.
To Dogo, Ga harkar wasa, duk wata wasa da ka samu wani ciki har aka son aji tarihi ne.
Mai gida.
Za ka ga akwai abubuwan da abin nan ya kunsa. Wani gado ya yi, wani sha'awa za ta kai shi, wani zai bata mai rai ya shiga harkar dambe, wani kwaɗayi ka kai shi ma, wani barunje ne, wani gori ma aka yi mai a yi mai a ce ga yan uwanka nan suna yi, kai katon banza ka ki. Kai ga naka tarihi, ya dambe yake gare ka, gado ne ko kuma sha'awa ko kuma cikin waɗanga dalili sahu?
To ni dai mai gida, na ɗaya dai ni barin shi ne.
Tau.
Eh, lalle ni barin shi ne, dan ɗan sarkin ta nake gaskiya.
Dan sarkin fawa kake?
Dan sarkin fawa nake.
Na'am.
Gaskiya. Sannan dambe ina sha'awar dambe sosai lokacin da na fara shigo shi.
Cikin magabatanka, ko kawu ko mahaifi ko kaka, ciki akwai wanda ya dambe?
Gaskiya a ciki babu wanda ya dambe.
To yanne fa ko?
A yanne na akwai wanda ya dambe.
Wai ya dambe cikin su?
Shagon Shashshaf.
Shagon Shashshaf.
Tabbas.
Shi ma shi ya kuke da shi, uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma ɗan wa da ɗan ƙane kuke?
Uba ɗaya.
Uba a ɗaya da kai da shi.
Yes.
To ainihin ka shiga cikin filin dambe ka yi dambe. Mi a dalili, mi asula, ya labarin yake?
Abinda asila fara shiga ta gidan dambe. Lokacin a can ƙauyen mu yara ana buɗe musu hili haka suna yin wasa. Ni kuma a lokacin ba ruwana ni da wasa gaskiya, ina zuwa ina kallo. To wata rana akwai wani wanda ya taɓa gaya min wata magana wadda ban ji daɗin ta ba. Ya ce min ga manan matasa warin mu su ne ake wasa da su cikin gari ana koyar da su, mu ba mu zuwa. Ni ce mai to ka san ai abin ra'ayi ne, kowa da ra'ayinsa. Sai ya ce ai ko ra'ayi ne, mu ga yadda muke matasa a can shiyan mu, su waɗancan a shiyarsu suna tasowa suna zuwa shiyan mu suna bibbin yaran mu. Ya kamata mu ma mu shiga. Sai ni ce to ai abin sai da ra'ayi.
Gaskiya ne.
Nan dai muna magana da shi, muna magana da shi, da yake shi mutumin gaskiya mai zahiri ne. To saboda ni jira na yake yi, ni dai ban sani ba. Muna haka dai kawai wallahi sai dai kawai ya sami mari.
Kai.
To ni kuma da ya mare ni abin sai ya ɓanna min rai. Ni ce to ya to tunda dai har yara wari na ke, ni ma zan hito in buga a gani. To lokacin da na hito, wurar da na fara ran nan Allah ya ban nasara ran nan, kisa ta biyu ran nan. A can ƙauyen marar da na fara akan abin ya ɓanna min rai.
To waɗanda kakkasa suna yi ko kuma su ma rana sun ka fara?
A su ba ranar sun ka fara ba gaskiya.
Dama suna yi.
Dama suna yi.
To da ka shiga hili da ni wane suna an aka an ka kiran ka, sunan ka na ainihi an ka kira ka da shi?
A lokacin gaskiya
Ba ka da suna. Kawai ga dan dambe mai da suna.
Gaskiya ba da suna.
To daga nan ci gaba kai ko ra'ayin ya sake ƙara shiga ka ko kuma bari kai dai bakin buƙatar ka ta biya tun da ka kaya abin da aka
To daga nan gaskiya da ni shiga. Da ni shiga ni ga abin gaskiya ya zo min da nasara. Sai ni ce a to tunda ni ma haka ne ai ni ma daga na shiga kenan. Daga nan sai aka fara yi da ni, aka fara yi da ni.
Eh. Ci gaba da maganar ka.
Daga nan sai aka fara yi da ni, aka fara yi da ni. Gaba ɗaya ma har daɗa sai na gaba ɗaya ma irin mutane ya ma dawo a kaina.
Ya dawo kanka saboda ka fara da kafar dama.
Eh.
Taw. Ainihin to ka fara ka ɗauki damben nan ya zama sana'a gare ka gadan gadan. Ina ka fara zuwa da sunan ka bar garin ku ka tafi wurin dambe?
Gaskiya Rara.
Rara.
Ita ai ta ta farko.
Daga cikin garin ku duk ka tsallake duk waɗannan ƙauyukan da a kusa gare ku kai Rara.
Gaskiya Rara na fara zuwa.
Me yasa To me yasa kake ta kaje Rara da sunan dambe?
In hita da sunan dambe? Saboda gaskiya ina so in ci gaba.
Sai ka je Rara.
Sai ni je Rara.
Da ka je Rara, su aka isko can yan dambe, Gurmaɗa ko yan uwanku yan Jamus, damben gida da gida na akai?
Gaskiya na isko Gurmaɗa, gidan su ma ne ai.
Can Rara.
Eh.
Taw, su aka isko ga lokacin waɗanda aka iya tuna sunayensu?
Gaskiya na isko jama'a da dama. Saboda wanda dai na fara iskowa, wanda dai muka fara yaƙin hannu da shi. Gaskiya Autan Lagwani muka fara yaƙin hannu da shi, dan a lokacin da na fara shiga gidan shine gaskiya ɗan tashin gidan.
Kai kuma ga ka ɗan koyo.
Ni kuma ga ɗan koyo.
Autan Shagon Lagwani wanga dai wanda kun kai dambe da shi Sakkwato.
Shi wanga ɗin.
To ya an kai da ka shiga ka isko Autan Shagon Lagwani a matsayin ɗan tashi?
Gaskiya a radda mun ka fara damberan nan, gaskiya na ratsa shi. Dan saboda gaskiya sai da ma neman rauni a ijiya. Kwana ɗaya bai yi wasa ba, kwana na biyu bai yi wasa ba, sai ran kwana na uku muka zo muka yi wasa babu kisa. Sahiya ta waye muka koma yi, sai da muka kai damba huɗu da shi. Sannan Allah ya bashi nasara, gaskiya sai ya bige ni.
Ya buge ka, shi an mutum na farko da ya fara kai ka ƙasa Rara.
Gaskiya A Rara shi an mutum na farko.
To gida fa, fara buge ka gida?
A gida? Gaskiya a gida, dambe na na gida na cikin garin mu, babu wanda ya bige ni.
Ƙauyuka fa?
A ƙauyuka gaskiya an yi bige ni sosai.
Kafin ka je Rara ne kan yi?
Kafin in je Rara an yi bige ni.
Taw, su ma duk 'yan damben gida ne ko?
Duk 'yan damben gida ne su gaskiya.
To nan Rara da bancin Autan Shagon Lagwani, da wa kai dambe Rara?
Rara na yi dambe da mutane sosai ma.
Wannan tahiyar farko ne ka magana, ba wai daga baya da kamar da Idi sana'a ba.
Tahiyar farko bayan Autan Lagwani. To akwai wani wanda aka ce ma Shagon Fatalwa.
Shagon Fatalwa.
Ka ji wani wanda mun kai owaci da shi.
Shin Shagon Fatalwa ba ku da Shagon Fatalwa, Shagon Alabu?
To ni Jamus ne, wa Gurmaɗa na cin mai gaskiya.
Ok, wancan Gurmaɗa ne, ba Jamus ba ne.
Eh, Gurmaɗa na cin mai.
To ya wahal da kai ne ko gare ka koya shin?
Gaskiya mu to ga hin dai gaskiya in san hannu ne gaskiya, don mun san mun ji zahin juna sosai.
Kowa ya
Amma ko da na gane wasa te, gaskiya na hishi shan zahi. Saboda gaskiya ya ba da ratsa ni sosai.
Ya buge ka?
Amma bai bige ni ba.
Amma ya sai ya dan kwakwale ka.
wasa dai mun kai Eh, ya dan kwakwalan kayan gane wasa te, amma da na gane wasa te.
Shikenan.
Gaba ɗaya sai da mai gida ne kashe mana wasa da shi.
Da kai da shi.
Eh, amma dai na mai kisa uku.
Nawa ya ma?
Ko guda bai nan ba.
Shi Shagon Fatalwa na Gurmaɗa ne.
Tabbas.
To bancin Shagon Fatalwa, akwai wasu matasa waɗanda sunan wurin kamar wurin zaman su ne.
Gaskiya.
Duk shekara ana isko su aiko.
Gidansu ne su.
Kamar irin su Aljanin Dan Kwairo. Ita ka ta farko ka fara haɗuwa da Aljanin Dan Kwairo ko ta biyu?
A'a, ba hita ta farko ba shi. Ina ganin ta uku ce ma shi muka haɗu da shi a Saminaka.
Ok, ba Rara kun ka fara haɗuwa da Aljanin Dan Kwairo ba?
Saminaka mun ka haɗu da shi.
To. To shi Aljanin Dan Kwairo, zuwan ka Saminaka na farko ne ko kuma?
Zuwa na Saminaka na farko, can na haɗu da shi.
Ya dan bai haɗa ku da Aljanin Dan Kwairo, tunda shi ma kila ko da ka isko shi dan tashi na ko?
Ban san shi ba, shi ma dan tashi na a gidan. Ina zuwa, to shi makiɗin da yake ya sani. Sai ya takai da kiɗi na, ya takai da kiɗi ne, sai ya haɗa mu. Kuma da muka zo muka yi wasa, da yake ni ban san wasa te ba gaskiya. Ban sani ba shi ko yana kallon wasa ta a lokacin na zo Sokoto. Shi ya san wasa ta, ni dai ban san tashi ba.
Haka.
Muka zo muka yi wasan, Allah ya bashi nasara gaskiya, sai ya bige ni. A Saminaka.
A nan Saminaka.
Eh.
Tau, ya baka fansa?
To, sahiya ta waye, muka zo ni nemi hansa. Kawai dai a bai ban hansa, kuma sai ya ban hansa. Da ya ban hansa muka zo kuma muka yi waci da shi dai babu kisa. Haka muka rabu da shi.
E, wani na kawa kafa ga huska a cikin Saminaka?
Eh, wannan bana ne sadda man kashe nan Rara shine shi.
Shi Aljanin Dan Kwairo.
Aljanin Dan Kwairo, eh.
To lokacin na kai ka samu kai mai kafa aka ƙwace.
Eh, tabbas, nan na ne, yana nan Sokoto ai.
A'a, ba wannan ba. Ai kafin akwai wanda an ce min ya buge ka, amma kai kuma da sahiya ta waye kai mai kafa sai da an ka ƙwace shi hannunka. Ba Aljanin Dan Kwairo ba ne kenan?
Aljanin Kwairo, Dan Kwairo shi wasa ta da shi na mai kafa, kuma kafar ta same shi, sannan kuma Allah ya ban nasara gaskiya, na nemi hansa ta na same ta.
To kai yanzu a kafin mu dawo kan hansa ta yi. Kafin kai ba bakudi ba. Kai ba yaron Sha'aban ba, ba yaron wa ba, amma ga ka kana kafa. Kai ainihin wannan kafar da kake wurin dambe.
To.
Asaliya ce tun kana koyon dambe kaka yi da kafa, ko wani ka gani yana yi ya burge ka kace bari ka gwada ka riƙa ganin yadda ya kai?
Gaskiya babu wanda na gani kafa ce ta birge ni. Kawai dai ni ma Allah na kawo min nau lokaci da haka nan gaskiya.
Kawai shi in ka buga ka sa kafa.
Eh, ni buga in sa kafa, saboda ma ai in ka duba ka gani, ni a lokacin duk wasan da nake, wasu kafa ma da nake yi bana ma sanin na yi ta gaskiya.
Ba ka sanin ta dago.
Wallahi bana sani.
Gaskiya ne.
Ko da badame ne ko da bahago. Wata kafa in ka dibe ta, ni ban ma sanin gaskiya ta zo.
To in ana magana Saminaka, akwai wani dan dambe da an ce gaba ɗaya kwatta can shina yi musu layi ya dawo da su. A kai ne ana gudu, ana ce mai wani mai ƙarfi na, ana ce mai Shagon Kowa da Kowa, ka san shi?
Shagon Kowa da Kowa.
Awo, na Gurmaɗa.
Ban cin mai nan ba gaskiya.
Ba ku cin mai ba, ku ba ku taba haɗuwa da shi ba, ku taba?
Gaskiya ni ban cin mai can Saminaka.
Eh, amma ka san shi?
To mun dai haɗu da shi Rara, amma ni a gaskiya ni na mamanta da shi.
Bai taɓa haɗa ku da
ba mu taɓa wasa da shi ba.
Tawo. To shi Autan Gargada fa?
Autan Gargada.
Eh, shi ma an ce yana riƙe gida ya daɗe bai faɗi ba.
gaskiya Eh, to gaskiya ma haɗu da shi a gida ba ma haɗuwa guda ba. Saboda bawan Allah yana da mutunci sosai.
Okay, shi yasa.
A lokacin da muka fara shiga garin nan da muka je na hili, gaskiya shi ya fara tarbar mu da gaisuwa wadda take ta mutunci ce.
Gaskiya.
Ni kuma akan da na ga mutunci ne, gaskiya ban taɓa yin rashin kunyar da na kama shi ba.
To, ainihin sunan ka ya hita a fara sani da zaman ka. Dogon ɗan Tagaye, ina sunan ka ya fara hita? Ko Dogon Shagon Shashshaf, duk da Dogon Shagon Shashshaf ka hito ko?
Eh, tabbas.
Ainihi a san da zaman ka, duniya ta san da zaman ka. Ina sunan ka ya hita?
A Sokoto.
Dalilin mi?
Dalilin wasa. Dalilin damben mu da Bahago Umaru.
To amma kafin mu zo kan damben ku da Bahagon Umaru, an ce ka taho Sokoto. Tun bakin gate ka fara fuskantar ƙalubale.
Eh, gaskiya haka ne.
Me faru bakin gate?
Na zo bakin gate. Da yake tun da gida ana kama wasanni, ina ganin wasa, ina cewa wasannin ina ne, ana cewa wasannin Sokoto ne. Na ce gaskiya sai na zo Sokoto, ni ma na ga yadda abu yake. A lokacin da na sauko Sokoto, na zo da ɗan jika ta rera ta yi haka. Ni nuna zan shiga gidan wasa. Sai shi mai gidan wasa ya nuna cewa a'a, ba zan shiga mai gidan wasa ba. Na ce mai saboda ni? Ya ce saboda bai kira ni ba. Na ce mai to ni ai ɗan dambe nake. Sai ya ce shagon wa? Na ce mai Dogon Shagon Shashshaf. Sai ya ce to ya dai san shi ana ce ma wani Shashshaf amma bai san Shagon Shashshaf ba. Sai na ce mai yayana ne a Shagon Shashshaf. Ya ce ni Gurmaɗa ne ko Jamus? Na ce mai ni Jamus ne. Ya ce to a'a, shi wanda ya sani Shashshaf, Gurmaɗa ya sani shi.
Gurmaɗa ne ƙwarai.
Ni kuma gani na ce ina Jamus, to wani Shashshaf? Na gagga mai ce a to shi bai san wannan ba. Na ce a can kawai mace to shi bai san shi ba, saboda haka ba zan shiga gidan dambe ne ba. Na ce mai ya hankuri. Ya ce a'a, idan ina son shiga gidan dambe ne sai na cire kuɗi na bashi yadda kowa ke shiga sannan ya shiga.
Sababi.
To ni kuma a lokacin tun da kowane bar gida, ni na bar gida da wasa cikin rayuwata ina son ta.
To.
Ni ce mai to ba damuwa, zan biya kuɗi in shiga. Sai na biya kuɗi ni shiga gidan dambe. To ko da na shiga ni ko da ma na cire kayayyaki na, jikina ma kawai akan ma maganan da ya min duk jikina ma rawa yake, rai na ɓaci.
Gaskiya ne.
A lokacin ranar da na fara shiga wasa ta uku.
Wasa uku kai wannan gaskiya.
To tun anan Allah da yake shi ka san na kowa ne.
Gaskiya ne.
To tun nan sai na ga ci gaba gaskiya ga harakata.
Tun nan sai ya yi shi da kanshi. To da ya zo ya isko kai dambe uku min ni ya ce maka?
To da ya ci mana dambe uku sai ya ce min lalle tabbas yanzu ya samu dan dambe, za a maishe shi shago ne, za a mai da ni shago ne. Sai na ce a'a. Ya bani da suna na wannan na zo da shi.
Awo, ya baka da
Ya ce a'a, sai an canza an mai san Shagon Tambol. Na ce a'a, gaskiya a bani da suna na wannan na zo da shi.
Ai na je ma yana cewa sai ya cire mu kowa, rage mu kowa kuɗin abinci ya ƙara ma. Da gaske kuma ya yi haka nan?
Eh, gaskiya haka nan. Ya ƙara min kuɗi da ya ban 2,000. Da ya ban 2,000 na bayan na wani abinci. Dan ko a ranar 2,000 ya fara bani abinci, sai ban wasu 2,000. Ya ce min ga sunan in cika 4,000, ya ƙara min. Ya koma cire wasu 2,000.
Eh, ya ce shidda.
Ya ba wani bawan Allah ya ce ya zan kai nan asusu da su. Kullum idan an ka tashi dambe zai ba da 2,000.
A aje ma saboda ya ga mayaki kake.
A zan kasa min cikin asusu, eh, saboda ya ga lalle na zo da su ciyayi.
To.
Eh.
Wannan tahowar ce kai dambe da shi Bahagon da haka magana ko kuma?
Eh, to a wannan tahowar na yi dambe da shi, gaskiya babu kisa.
Babu kisa.
Eh, babu kisa gaskiya.
An buge ka wannan damben tahowar ka da wannan tahowar?
Wannan tahowar an bige ni.
Ba buge ka.
Saboda gaskiya wani na ne raina da shi. Da na ga yanzu yanzu gama zan yi da shi, shi ma a zuciya ta da ji tsoro shekara gudu na je wurin in sa mai duka sai ya sami kenan ba ni kuma na wuce ke can sai na dawa. Dan ni a lokacin tun da sanin na fara hitowa. Ni ban ɗauki wannan ma cewa kisa ce ba, tun da na je bugu ne zo da mini ne na dawa ƙasa.
Kawai sai ka ga ana zagayawa.
Eh, kawai sai dai na ga wajen makiɗi kuma sai na ga ana zagaya, ni mamaki ma kawai ya ishe ni. Abin ya ban mamaki gaskiya.
Ah, wato Shagon Rusau ko?
Eh, shi ne Shagon Rusau gaskiya. Na je wurin duka sai ya zame.
Ya jaye ya baka wuri.
Sai ya jaye ya bani wuri, ni kuma sai na je na dawo ƙasa.
Amma na ga shi na kama ka fa yanzu. Ran nan a da ka fara dawowa wallahi yana cikin waɗanda sun ka zo kamun ka, sai dai baka kula da shi ba ne.
Kai zuga ce da Allah.
Zuga ce wai da gaske ba yi zai yi ba in ka.
Kai zuga ce baya yi. Irin mutane ne wallah.
To kafin ka yi dambe da Bahagon gada haka magana, ka yi dambe da wani mai suna ne.
Eh, Bahagon Umar Babba.
Bahagon Umaru biyu ne ai ka sani.
Eh, to wannan da suke cin Bahagon Umar Babba. Mun yi dambe da shi na gan damben mu uku da shi.
Kwarai da gaske.
Kuma babu cin rana, kullum mun zo sai an yi shi.
Kullum sai an yi. Kuma ga shi gogaggen dan dambe ne ba
Ga shi gogagge, ni kuma a lokacin nan na shigo ne. Amma kuma kullum kwana uku babu cin rana, kullum sai ya damban kuma damban ba kisa.
To bari mu yi magana damben da ya hidda kai duniya ta san ka Dogon ɗan Tagaye. Ka zo ba kafin ka yi dambe da Bahagon Umaru. Ai ka yi dambe da Sakago kwana uku.
Eh, gaskiya.
Kwana biyu sori da gidan wajen damben buki da kuma nan damben da an kai na wurin. To wannan shi yasa mai gidan dambe ya ce maka an ka tada Bahagon Umaru ai sai ya ce ka kama shi.
Tabbas.
Dawowa ka san da halin da Bahagon Umaru yake ciki, har da kuɗi an samu sun yi kusan wata guda babu wanda ya ci su 50,000 cewa wanda ya buge shi ya ɗauka. Kana da wannan labari kafin ka taho?
Eh, to da ina gida, irin masu bibiya a banga haka suna ɗauka bidiyo ka, kuma ni ina kalla gaskiya sosai. Amma ni ban saka ma rayuwa ta cewa da na zo shi don shi na zo, gaskiya ban saka haka nan ba.
Don wani ka
Saboda dai mun shigo gidan wasa gaskiya, ko da muka zo kuma yaron mun cin mai cikin zahi ne.
Wallahi yana cikin zahi lokacin.
Dan a lokacin gaba ɗaya ka san Shi mai gidan damban sai ya kama ware gaba na cewa akwai ko babu.
Bai faɗuwa lokacin.
Mu kuma muna cikin yan dambe haka mun taru. To a lokacin ni kuma sai ni ji kawai jikina ya tashi. Lokacin da an ka ce akwai, sai ni ga kowa ya ƙyale. Sai ni jikina ya tashi kawai, ni kuma ɗaya sai ni riƙa yaggwana kawai sai ni can. Ni je na kama shi, babu wanda ya iza nan kama shi. Kawai ni je ina iya ni je na kama shi. Kuma da aka yi wasan kuma sai Allah ya ban nasara a kai ne gaskiya.
Ka samu nasara. Lokacin da ka kashe Bahagon Umaru cikin garin Sokoto, dama ka san kisa shi irin wannan yakan zo da wasu abubuwa. Wani yana zo maka da suna, wani na zo maka da 'yan canji na aljihu waɗanda za ka riƙa ga 'yan kallo, saboda in mutum ya gagara ka buge shi dole ka samu alheri ga jama'a. Cikin biyu wane ka fi samu, suna ko kuɗi?
To gaskiya alhamdulillah kowane na samu. Gaskiya na samu kowane, na samu suna sosai. Sannan kuma gaskiya ta gehen canji alhamdulillah wallahi na samu. Gaskiya na samu.
Ka ɗan hisga ko?
Gaskiya na samu alhamdulillah.
To, shi wannan kisa da ka yi ma Bahagon Umaru, bayan shi kawai sai an kaji ka canza suna daga Dogon Shagon Shasha ka koma Dogon Ɗan Tagaye. To yanzu an ka tambaye ka mi dalili, dama ka san Ɗan Tagaye ne kana da sha'awa da shi, ko kuma menene sular canjin sunan ka, mi zaka ce ba?
Gaskiya suna dai na Ɗan Tagaye gaskiya ina ji ne. Saboda ni dai gaskiya ban san shi ba. Gaskiya ban san shi ba.
Lalle ko da ya mutu kila ba baka yawo kai ko hita cikin gidan ko baka
Gaskiya kila ma lokacin ban ma fara damba ba gaskiya.
Ai na wa kaina.
Wani nan gaskiya.
Don na 2010 ya mutu.
Na kaga sannan
Kaga ko Ɗan Tagaye lokacin da ya rasu kai ko ina ga ko Ba ko hitowa zage gida sai dai a jawo hannunka a hito da kai.
Kai ina. Babu ma. Sosai gaskiya.
Ta ina jin ka. Baka san Ɗan Tagaye ba.
Ban san shi ba.
Ya an kai ka ɗau sunan Dogon Ɗan Tagaye?
Suna ne da na ɗauka gaskiya aikin masoya na. Wallahi aikin masoya na. Aikin mai gidana ne gaskiya.
Ciao.
Sannan da ƙoƙarin ka gaskiya.
A'a, ni ka cire ni ciki. Aikin dai mai gidanka ne.
A'a, ba zan cire ka ba gaskiya.
Mai gidanka na America.
Eh, gaskiya mai gidana na America. Sannan da ƙoƙarin ka.
Ciao.
Dan ni kan iya sani kai fara sani gaskiya.
Ni kuma ba ni da masoyi duniya kamar Ɗan Tagaye.
To ka gani. To ka iya sani.
To kuma sai an kai sara bisa gaba.
To sai ta zo daidai gaskiya.
Ya ci ya zaɓi sunan nan da kai ne, ni ba ni ne ban neman shawara da komi ba.
To kuma sunan gaskiya yayi alhamdulillah, kuma wannan mai gida ina alfahari da shi. Na haƙo shi insha Allah.
Ƙwarai da Eh, amma Jiya ya bada sako ya ce min saka dawo da Kano, amma ba mu kai inda gabar da zai maka wannan dun wanda ansa kai zaka bashi da ita.
Ina alfahari da shi. Okay.
Dan yayi fada yayi fada rai ne fa ya ɓaci jiya.
To yayi haƙuri.
Eh, ya ce gashi kuma ka baro damben mota ka taho ka yi rauni, bai kamata ka yi dambe ba sai ka yi damben nan, amma dai za mu kai wannan gaba. Akwai wani ƙalubale da ya biyo ka Dogon Ɗan Tagaye lokacin bayan ka buge Bahagon Umaru.
Gaskiya.
Don wansa yake baka tube ba, ka dai zo ka gaida masoya. Amma ranar da ka sake tubewa ka hito, na ga gurmaɗan da ya taho kamun ka, da wanda ka ima, da wanda bai ima, da wanda ya taho yau, da wanda ya ji labarin ka buge Bahagon Umaru, na ga duk sai da sun ka zo kamun ka. To ga wannan lokaci da sun kai ba wannan gayya, ni ka ji a cikin ranka?
Ni abin da ji cikin raina. Na ƙara jin ma ƙarfin zuciya cewa lalle yanzu zan shiga yaƙi.
Na'am. Don ka san ka tsokano.
Eh, gaskiya ni ƙarfi ma na ƙara ji. Dan na ga gaba ta zo ma ta shiga yaƙi a wannan lokacin, ka gane?
Gaskiya.
Sannan kuma sun ka duba wannan tururuwar da suka yi wa. Eh, lalle ko mu ne gehen mu. Gaskiya za mu yi wannan tururuwar, dan in ba mu yi haka nan ba shi ba za mu iya nuna cewa ba zai iya gane cewa lalle muna so ne muna kishi ne ba.
Kuna kishi ba gaskiya. Wallahi gaskiya ne.
Kaga ko muna dole za mu yi haka nan, ko da mun akwai cikin waɗanda ba su iyawa ne. Za a je ai.
Gaskiya.
Idan aka je ai shi idan ya gani zai cewa eh lalle cewa lalle muna kishi ne.
Gaskiya.
Sannan kuma faɗuwar da yayi lalle lalle tabbas an shi takaicinta.
Ba ta yi daɗi ba, a ji daɗin ta ba gaskiya.
Kaga ai wannan ta zamto kara ce ai.
Kara ce wannan an kai ma Bahagon.
Kara ce gaskiya sun kai mai.
To amma misa ka zaɓi ga Dogon Bahagon Zayyanu, ga Aljanin Yahaya ya taso, ga sunan dai wasu su ma na mance tun da kaga abin an dan daɗe. Amma ban mancewa Dogon Bahagon Zayyanu na ciki, Aljanin Yahaya Tarasa na ciki, Shagon Jirgi, Tero, Bahagon Yahaya, Bahagon Yalo Dan Suru, duka sun taso. Misa ka zaɓi Dogon Tarki, Dogon Bahagon Mai Takwasara ranar?
To abin da ya sa ni zaɓe shi. Duk lokacin da sabda sun ka taso kafin kowa ya fara dafa ni, shi ya fara dafa gabana. Da ya dafa gabana sai na ce mai yayi haƙuri. Saboda ni lokacin da mun ka fara shigowa Sokoto, shi wannan yaron nawa wanda ake ce ma Shagon Jawaya, aboki ne na. Duk inda za su je, hatta da waya ce za an so shago, kafa te kafa te. Muka zo muka yi zama da shi, an muka koma gida. Lokacin da muka koma gida sati ɗaya ne muka dawo, ko da mun ka zo ya koma gurin maɗa. To da muka yi wannan wasan da Bahago, Abin sai ya ɓanna mai tun da ya koma can.
Ya koma
Da suka taso, ai ya kamata a ce da suka taso shi.